Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ne bidiyo namu na 39 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Excel. Kamar wannan faɗa, insha Allah zan yi bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abinda ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Yau bidiyo namu za mu yi bayani akan count if. Idan ba za ku manta ba, a videos namu na baya mun yi bayani kan count, count all da count blank. Muka ce count tana counting numbers, tana counting cells waɗanda suke da numbers a cikin cell, a cikin range ɗinka. Shi kuma count all yana counting duk cell inda ba empty ba, ko da alphabet ne ko da number ne a ciki zai counting da shi, amma in empty ne ba zai counting empty ba. Count blank kuma tana counting empty cells kawai. So yanzu ita kuma count if tana counting criteria ne. For example, abin da muke gani shine muna da yanzu cells nan. Yanzu muna so mu gano yanzu suna Umar Aminu, Umar Aminu nan wurin guda nawa ne. So sometimes idan kana so ka gane shin mutane so nawa nawa suka yi appearing ga data, ko kana so ka gane cewa a kan number mutum so nawa take cikin wannan data da an ka kawo maka, so za ka yi amfani da count if ka gano cewa mutumin nan ko wannan abin da ke nema guda nawa ne a cikin data ɗinka. So let's say muna so yanzu mu gane Umar Aminu guda nawa ne a data namu, sai mu ce equals to, sai mu ce count if open bracket, sai mu yi highlighting range namu kawai, comma, wa muke nema? Sai mu ce Umar Aminu, sai mu clicking Umar Aminu kawai mu ruhi, sai mu sa enter, za ta gaya muna Umar Aminu guda shida ne. So wannan shine very simple way in kana so ka yi counting so nawa wani abu ya appearing a data ɗinka. So za ka yi amfani da count if formula domin ka gane so nawa mutum ya yi appearing a cikin data naka. Kana amfani da BVN, kana amfani da phone number, kana amfani da koma menene, ka yi amfani da wannan count if formula in order for you kai gano so nawa wannan abun ya appearing a cikin data ɗinka. Mun sani akwai mutane da suke duplicate na wasu abubuwa, misali za a entry ko za a wasu abubuwa. So idan ka yi amfani da wannan count if in kai tsaye za ka cire mutum. Ko kuma yanzu mutum ne a dashi kake yi, sai ya ce cewa ya kawo kuɗi, ya kawo kuɗi, kana so kai ka gane so nawa mutum ya kawo kuɗi, kana applying count if formula, lahiya lau za ka yi da guda nawa ya kawo, kwana nawa ya kawo, so nawa ya kawo, ba sai ka tsaya kirinya ba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So kana diba data yanka, kai amfani da count if formula, kawai za ka gane cewa so nawa wannan abun yake cikin data yanka. So sai ku ƙara kallon wannan bidiyo ku abun nan. Count if bata da matsala, kamar wanda ce zaka ce equals to, kawai ka ce count if, kawai sai ka yi highlighting range naka, kawai sai ka yi comma, sai ka yi clicking criteria na. Kana iya rubuta sunan wani wuri, kana iya rubuta, in za ka rubuta sunan, kana iya rubuta sunan exactly in double quote, ba sai na rubuta da, kana iya rubuta sunan in double quote, kamar da muka ce duk lokacin da zaka rubuta alphabet zaka sa shi in double quote. So Umar Aminu yadda yake suna haka zaka rubuta shi, kana sa enter zai baka 6, lahiya lau, ba da wani, bai da wani wahala, bai da matsala. Sai bidiyo namu na gaba insha Allah za mu ci gaba da inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.